Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
قال القاضي: تقدم الكلام في قتل القاصد بسبه والإزراء به وغمسه بأي وجه كان من ممكن أو محال، فهذا وجه بين لا إشكال فيه.
قال القاضي wato Abul Fadl kenan al-musannifu alƙali Iyad ya ce taqaddama al-kalamu, zance ya gabata fi qatlil qasid li sabbihi, cikin kashe wanda yake nufin zagin Annabi alaihi salam, wala izra'i bihi ko kuma wulaƙanta shi, wa gamsihi ko kuma tauye shi, bi ayi wajihin kana ko ta wace irin fuska, min mumkinin abin da yake mumkini ne, au muhalin ko wanda yake korarre, duk wanda yi shikenan. Wa hadha wajhun bayyinun la ishkala fihi, wannan fuska ce wacce take a fili babu wani rikici a ciki, wanda da yawa Annabi alaihi salam wannan kawai haka za a masa.
الوجه الثاني لاحق به في بيان جلاء،
Fil bayan wal jala'i, wato fuska ta biyu kuma lahiqun bihi, wato an riskar da ita da waccan ta farkon ne a cikin bayani wal jala'i da kuma fitowa fili.
وأن يكون القائل لما قال في جهته صلى الله عليه وسلم غير قاصد للسب والإزراء
Yawa shine wanda an yakuna alqa'ilu lima qala, mai faɗar abin da ya faɗa fi jihatihi a cikin ɓangaren Annabi alaihi salam abin da ya shafe shi sallallahu alaihi wasallama, gaira qasidin lissabi ba nufin zagi yake ba, wala izra'i ba nufin wulakanci yake ba,
ولا معتقد له،
ba ko mai kudure wannan a zuciyarsa ba ne.
ولكنه تكلم في جهته صلى الله عليه وسلم بكلمة الكفر
Sai dai shi ya zance ne akan abin da ya shafi Annabi mai tsira da macin Allah, kalmar ta kafirci ce,
من لعنه أو سبه
ko za'antar Annabi alaihi salam ko zaginsa au takzibihi ko kuma ƙaryata shi,
أو إضافة ما لا يجوز عليه
ko kuma jingina masa abin da bai halitta gare shi ba,
أو نفي ما يجب له
ko kuma kore masa abin da ya waje bai zama yana da shi.
مما هو في حقه صلى الله عليه وسلم
Isatun daga cikin abin da a cikin haƙƙin manzo Allah mai tsira da macin Allah tawaya ne.
أن ينسب إليه إتيان كبيرة
Itiyana kabiracin shine kwatankwacin ya dangana wa Annabi alaihi aikata babban zunubi
أو مداهنة في تبليغ الرسالة
fi tabligirsa, ko kuma ya hada shi da mudahana almundahana wajen isar da saƙonsa. Tamaran na faɗa cewa mudarati shine a tausasa wa mutum a bi shi a hankali domin a shawo kansa. Mudahana kuma shine ana cikin ɓanna ta yi ƙoƙarin inganta ɓannar, a yi mata ado, a yi mata kwalliya don a ɗaure mai yin ɓannar gindi ya ci gaba, shine mudahana. To ya ce ya zargi Annabi alaihi da yin mudahana fi tabligir risala wajen isar da saƙonsa.
أو في حكم بين الناس أو
Ya min martabati aw fi hukumin bainan nasi, ko kuma cikin hukuncin da ya tsakanin mutane, a ci wani ya danganta masa da cewa bai daidai ba ko ya zalunci, ko kuma ya gudu min martabati, ko kuma ya tauye martabarsa, ko kuma darajar nasabarsa alaihi salam, ko kuma wato tumbatsar iliminsa, ilimin da yake da shi mai yawa, sai ya ce annabi sahaba mai ilimi bai san kaza ba, ko kuma ya kore zuhudinsa ya ce ba zuhudu ba ne, rashi ne ya sa shi. Tahara min umurin, ko kuma ya karyata da abin da ya bayyana ya zama wa shahuri min umurin akhbara biha sallallahu alaihi wasallam, daga al'amura wanda annabi tsira da wancan Allah ya ba da labari da shi, kuma labarin ya zama tawaturi, ko kuma wato an kasadin wato da nufi da raddi kabarihi sau da wato bawa wannan labarin raddi. Shi yasa zuwa ga Ibn Hazmin da rigimarsa da maganganunsa da watsinin alƙalaminsa, da ya zo kan maganar dawo Annabi Isa alaihi salamu, sai ce da maganar ta sa hankali ce, to suna da hankalin da za su sa, amma tawaturul hadisi ya sa dole su shiru, duk wanda ya sa baki a ciki zai kafurta. Amma yanzu zamani ya zo mutane mutum ba ilimi ne da shi ba, sai zo ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba, ai kaza kaza, kuma ya dinga falsafa. Bayan hadisi yana nan ya fi 100 wanda ya magana akan wannan, guda 40 ma cir dukkaninsu sahihai ne, guda 30 kusan da ba ɗaya dukkansu martabatul husni ne. Sufofi da Annabi alaihi ya faɗa na Annabi Isa alaihi salam sun kai guda 100. Tawaturul hadisi ta sa dole ka haƙura ka miƙa wuya kai shiru, amma hankali ba zai tattauna ba. Da mutum ya shiga to zai shiga wannan babu. Min alƙawli, ko ya zo da wata magana wacce take ba mai wato marar ladabi ta wauta, au qabihi min alkalami, ko mummunan zance, da kuma wani dangoye na zagi fi jihati a cikin ɓangaren da ya shafi Annabi alaihi salam. Idan ya bayyana da dalilin halin da i lam ya tami zammahu, shi bai nufi zaginsa ba, bai wato ba jingina akan zaginsa ba, ko nufi zagi ba ne, ba zargi ba ne, ba zagi ba ne. Li jahalatin, ko kuma saboda jahilci, lama qalahu, jahilci ne ya ɗauke shi ya faɗa abin da ya faɗa, aule dajarin, ko kuma wata kosawa iya gaji, ana wani abu ya gaji kawai sai ya saki jiki ya faɗi wata magana, ko kuma maye ya sha giya ko ya sha wata ƙwaya, ya tsarrahu ilaihi, ya bukirar da shi ko ya buƙatar da shi ya zuwa faɗar haka. Jahilci ne ya sa, ko gajiya ce ta sa, ko komaye ne ya sa. Muraƙabatin, ko ƙarancin muraƙaba to kulawa, lilisanihi, da kuma yawa harshen linzami, wa ajrafatin, da kuma gaggawa, sufa ce ta ragumi, in ya zautu zai dinga sauri. To in mutum ya zama yana da saurin jefa magana ana ce na ajrafa. Wa tahawwirin fi kalamihi, da kuma tahawur wato rintsa ido, mutum ya rintsa ido ya kundin bala yi magana.
Wa hukumu hadha alwajhi hukumu
wal wajhi al-awwali al-qatl quran. Yace hukuncin wannan fuskar ma ko da jahilci ko da gajiya ko da maye, hukuncin na farko ne al-qatl duna tala asumin, tala asumin ba tare da taraddadi ba, ko taraddadi babu.
La uzra
La yu'zaru ahadun fil kufri bil jahala, ba a yi wa mutum ɗaya uzuri a wajen kafirci da jahilci, a ce ai jahilci ne ya sa sha'a, ba a yi. Sun kawai dai malamai sun ce in ko musulunta in yi wata 6 a cikin musulmi to wani zai masa hanzari kuma.
Ko da mutanen zamani ai suna cewa ignorance of law is not excuse. Is not excuse.
Wala bi awa
Zalalin lisani, ko da awar cewa tuntuɓan harshe ne, ba za a saurare shi ba.
Wala bi shay'in mimma zakarna.
Ko da wani abu da muka ambata duk a baya.
Idza kana aqluhu
fi fidratihi saliman, idan hankalinsa a cikin fitrar da Allah halicce shi ingantacce ne, lafiyayye, ba mai taɓin hankali ba ne.
Illa
man ukriha, sai wanda aka yi wa tilas, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciyarsa tana cike da imani, akan abokan gaba ne aka kama shi aka yi kaza, aka yi irin wannan, kamar yadda aka yi wa sabon Annabi alaihi suka je gurin Musailamatul Kazzab. Da suka je akwai dan Nusaiba, shi ɗayan da ya ce me zai faɗa a kansa, ya ce shi annabi ne, sai ya ce ya yadda, sai ya ƙyale shi. Shi ko wannan ya ce ban ji wannan zancen ba, me za ka ce? Ce ban ji ba. Sare masa hannun dama. Me za ka faɗa? Ce ni ban ji ba. Sare masa na hagu. Ce me za ka ce? Ni ban ji ba. Ce ko za ka ƙarar da ni? Sai da ya kashe shi. Shi ba zan faɗa ba. To wannan in yi haka ya mutu ya samu lada, amma in ya faɗa zuciyarsa tana cike da imani, to ya kuɓuta ko bai laifi ba, in dai murtsa shi aka yi masa tilas da wani abu da za a iya kashe shi.
Wa bi hadha afsal andalusiyuna.
La Ibn Hatim, da wannan ne malaman Andalus suka ba da fatawa akan Ibn Hatim fi nafihi zuhuda an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato da ya kore wa Annabi alaihi salam zuhudu, ya ce ba zuhudu ba ne, rashi ne. Kaddamna wanda muka gabatar.
Wa qala Muhammad bin Suhuni fi mas'ul Ma'asuri.
Fil ma'asuri. Amma a wajen sai gance fil ma'amuri, amma kuskure ne wannan. Yasa littafin da ake karatu da shi yakan zama a dinga yin gyare-gyare a jiki. Fil ma'asuri, wanda aka ribace. Ya subbun nabiya salasa fi aidil aduwi, wanda ya zagi Annabi alaihi a hannun abokan gaba, ya ce fi aidil aduwi, a hannun abokin gaba, yi kutalu, shi ma kashe shi za a yi.
Illa an yi ulam alamatan.
Tana surahu aw ikrahuhu, sai da aka san tana suruhu, wato ya ridda ne ya koma banasare, shine tana suruhu. In kuma ce tabassuruhu a wata abin nan din nuska tabassuruhu, wato yayi wani azanci ne na ya kuɓutar da kansa, ya faɗo ta kalma wadda take mai alamar juwaye da kamar wanka don ya kuɓuta, shine tabassuruhu. Ya san cewa man hama haubul hima to zai faɗa cikin garari, to sai ƙoƙari ya manduha. Amma tana suruhu shine aka gane cewa ya ridda, ya fita daga musulunci ya koma nasara. Au ikrahuhu, ko kuma tilasa masa akai ba yanda zai yi ga za a kashe shi, ya kasa haƙuri sai ya faɗa, shine man ukriha wa qalbuhu mudma'innin bil imani.
Wa an Abi Muhammad ibn Abi Zaid.
Eh, an karɓo daga Abi Muhammad dan Abi Zaid, shine sahibur risala, mai risala alqairawani. La yu'zaru bi da'wa zalalil lisani fi misl hadha, ba a yi wa mutum uzuri da da'awar tuntuɓan harshe a cikin kwatankwacin wannan abin da ya shafi Annabi alaihi.
Wa afta Abul Hasan al-Qabisi.
Abu Hasan al-Qabisi ya ba da fatawa
fi man shatama an-nabi sallallahu alaihi wasallam,
cikin hukuncin wanda ya zagi Annabi alaihi fi sukurihi, a cikin maye, yuqtalu, ya ce sai a kashe shi.
Annahu zannu
bihi annahu ya ataqidu haza, domin ana kyautata masa zaton cewa ya kudire haka ne, wai fa'alhu fi sahwihi, in yana watsake ma haka zai yi.
Wa aidan fa innahu haddun la yasqutu.
Sukuru, ya ce kuma bugu da ƙari, wato haddi ne da maye ba zai sarayar da shi ba.
Kal qazfi.
Kamar ƙazafi, wal qatli, da kisan kai, sa'ir hudud, da sauran hudud.
أنه أدخله
Fi ala nafsi, domin abin da ya sa shi mayan shi ya sha da kansa yana sane.
لأن من شرب على علم
Wal khamra min zawali aqalihi biha, domin wanda ya sha giya ya san in ya sha a hankalinsa zai gushe da ita.
وإتيان ما
Yunkaru minhu, ya kuma zo da abin da aka hana shi.
فهو
Kal'amidi, kamar wanda ya da gangan ne.
لما يقول بسببه.
Ya da abin da zai zama da wato shine sanadinsa.
وعلى هذا
Alzamnahu dalaqa wal itaqa wal qisas wal hududa. Da wannan ne muka lazamta masa saki duk wanda ya sha giya ko ya sha koken ko wani abu mai ma zubar da hankali, yana sakin matarsa ta saku, tana sana isha. Amma da zai ajiye kunan zaki ko fura ko kunu ya riɓe ya lalace bai sani ban, ya ɗauka ya sha sai ya bugar da shi, ta wannan duk abin da ya ba a hukunci a kai. Amma wannan ya sama yake sawa ya ɗauka da kansa isha, to duk abin da yi sai an yake masa hukunci da shi. Muka lazabta masa sakin aure wani itaka da yan tabawa, in ya yanta bawa ta ya yantu, wal kisas da kisasi na kisa ko na wata gaba, wal hududa da kuma abin da ya shafi hududi. Wato ne magana akan jara'imul hudud da kuma jara'imul qisasi waddiya, domin laifuka iri biyu ne, akwai jara'imul hudud ko jara'imul qisasi waddiya, wanda mutane da dama yakan rikice musu su kasa gane bambancin su. Shi ita jara'imul hudud ba wanda ya sai sa hannu a ciki, ba mai ceto a ciki, ba mai alfarma. Su ne haddin sata, wasariqu wasariqatu faqadu aydihuma, ba wanda ya sai sa baki ci a kyala mutum ba shi. Sai kuma haddin zina, shi ma ba wanda ya sai sa baki ci a saki mutum ko a ƙyale shi. Sai haddin haraba, shine fashi. Inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada, shi ma haka, haka shan giya, haka ƙazafi, wayannan jara'imul hudud kenan. Amma jara'imul qisasi wa diya shine kisan kai ko rauni. Shi wannan ana iya sa baki, ana iya sulhu da wayanda ya kisan da wanda suke bin jini za su iya sulhu su rage diya ko su yafi, shi kenan wannan. To ita kisasi kenan. In wata gaba ce ya cire, wasinna bisinni wal aina bil aini, ka gani, wal uzni bil uzni, wannan duk wanda ya haka za a masa, wal juruha qisas. To in aka sai a amma ya rauni mu shi ma haka. To shine ake samu irin su mudiha, su mamu masu munaqila, su hashima, duk rauni ne akan dan adam. Tun daga mudigarsa har tafin kafarsa aka mar rauni, shari'a ta fi da abin da za a yi. Idan kuma aka zo baya cikin wanda da aka lissafa, to sai kuma a yi hukuma. Sunan abin kenan hukuma, ba gwamnati ba ake nufi. Shine in aka yi raunin ba a cikin hashima ba ko mamuma ko munakila, to sai a kai wa likita, sai a ce ya kiyasi, shin wannan da wancan wato daraja nawa ne tsakaninsa, in ya faɗa shi kenan, shine hukuma. To sai a yanke hukunci sai ya biya. Ya ce to ko a wannan ko laifuffukan kisasi ko na hudud, in dai ya sha giya ko ƙwaya ya yi wannan abu, za a yanke masa hukunci.
ولا يعترض على هذه بحديث
Alaza Hamzata radiyallahu anhu wa qawlihi lin nabi sallallahu alaihi wasallam hal antum illa abidu li abi.
إلا أبي.
Yace la yu'taradu ala haza bi hadisi Hamzata, hadisin na Hamza radiyallahu anhu ba za a kawo shi a itiradi, wato a tare wannan magana da shi ba. Wa qawlihi lin nabi sallallahu alaihi wasallama, da faɗar da ya ga annabi alaihi salamu ya ce hal antum illa abidu li abi, ko ba kowa ba ne bayan babana ne. San ya zo ne a jikin gidansa, sai aka kawo giya sha, ya ƙoshi, yana da wata baiwa, sai ta sa ta dinga mai kirari, ta ne mai kirari, ta ne mai kirari, Hamza mai kyauta. Ya tashi kurin ga ƙarfi malam da ya ɗauki takobi kuma sai cire tozan taguwar sai na alirja guda biyu ne din nasa ya shirya zai ɗora musu izhir, za a taho wani guri dai ta ji sai sare su. Sai na Ali zo ya gan shi a cikin mai ya sare tagoyi, ta dai nama a ci dan an ce mai kyauta ne.
Sai je ga annabi sai na hawaye, sai annabi sai taso. Yana zuwa sai na Hamza ya kalla annabi sai ce hal antum illa abidul li abi, duk Banu Hashim gaba ɗaya duk bayin babana ne. Sai annabi ya dawo. An ce to ba za a kwatanta wannan da sauran ba, ba za a yi ba.
قال فعرف النبي صلى الله عليه وسلم
annahu samilun. Sai annabi alaihi ya fahimci cewa annahu samilun, wato annashuwa ce ta kama shi, ta an zaga shi ko yana cikin maye fansarafa. Sai annabi sai juya bai ce komai ba. To ya kaji dalili hina izin gaira muharrama, wa domin giya a lokacin ba a haramta ta ba, wata haramun bace ana iya sha. To daga nan ne sai na Umar ya matsa, Allahumma ja'al Allahumma inzil fil khamri hukuman shafiyan, Allah ka saukar da hukunci warkan akan giya. To shine aka fara aka ce to ya alazina amadu la taqrabu salatu antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To aka daina in zai a sha in za a lokacin sallah ba dama. To a ƙarshe hukuncin ƙarshe kawai sai ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Sai suna Umar ya ce intahaina ya rabbi. To tun daga nan har yau al'alamul islami an samu ba su da shan giya akan sauran alam daban, tun daga wannan ranar aka rabu da ita.
Lam yakun fi janayatiha ismu.
Wato abubuwan da mutum ya sha ya aiwatar a lokacin babu zunubi, shi yasa ba za a ɗauko wannan hadisin a ce ai amfani da shi sai na Hamza gashe kuma ba a yi makomai ba. Lokacin giya ce kuma annabi ya gane samilun, wato annashuwa ce ta kama shi, gashi ya sha ga kuma an koɗa shi an zuga shi, shi mai kyauta ne. Kuma yana nufin cewa duk abin da itin da duk Banu Hashim ne ba abin da za a yana da iko kawai.
Wa kana hukumu
hadisu anha ma'afuwan anhu, dokoncin abin da yake afkuwa saboda giya a lokacin ma'afuwan anhu, abin yi wa afuwa ne. Hadisu minan naumi, kamar yadda yake faruwa a bacci, mutum yana bacci duk sirrin da ya a bacci ba komai. Wa shurbid dawa'il ma'amuni, da kuma shan magani wanda yake amintacce, shari'a ta yadda magani ne mutum ya sha sai kuma ya bugar da shi, to shi wannan babu komai.
Faslun. Alwajhu salisu.
Ya ce fuska ta uku.
An yaqsida ila takzibihi fima qalahu
aw atabihi, shine ya nufin ƙaryata annabi alaihi salamu cikin abin da ya faɗa, aw atabihi ko kuma ya zo da shi.
Aw yanfi
subut nubuwatahu, ko kuma ya kore annabta sai ce ba annabi ba ne, ko ya kore risalarsa manzancinsa,
aw risalatahu, aw wujudahu,
ko ya kore samuwar sai ce gaba ɗaya ma ba a yi annabi alaihi salam a duniya, faɗa kurin ake.
Aw yakfura bihi,
ko ya kafirce masa ce shi bai da annabi ba ne.
In taqala bi qawlihi zalika ila dinin akhar.
To da wannan faɗar ya fa fita daga addinin sa ne zuwa wani addinin.
Ghairi
millatihi amla, ba addinin da yake kai ba ko bai fita ba.
Fa hadha kafirun bi ijma'i.
Yace ba kafiri ne wannan da haduwar malamai gaba ɗaya.
Yajibu
Qatluhu, kisansa ya zama wajibi.
Summa yunzaru.
Sai ya ce amma kuma za a duba, fa in kana musarrihan bi zalika, in ya zama ya bayyana wannan ne,
kana hukumuhu
ashbahu bi hukumil murtaddi, hukuncinsa yana kama da hukuncin wanda ya ridda.
Wa qawiyal khilafu
fi istitabatihi, amma saɓani ya ƙarfi a wajen a bashi damar tuba. To nan ne kawai aka samu saɓani, amma an yadda duk da ijma'i kafiri ne shi, kuma kisansa ya zama wajibi.
Wa alal qawli al-akhari.
Ɗaya faɗa kuma suka ce qatla anhu tawbatuhu, tubansa ba zai sarayar da kisa ba.
la tusqitu Haƙƙin nabi sallallahu alaihi wasallam,
domin haƙƙin annabi mai tsira da macin Allah.
In kana zakarahu bi ibati
bina qisatin fi ma qalahu, in ka zama ya ambace shi ne bina qisatin da tauyewa fi ma qalahu, a cikin abin da annabi alaihi salam min kazibin da ƙarya aw gairihi ko wani ta dangana masa.
كان مستترا بذلك
Mustatiran bizalika, in ya zama ya ɓoye wannan, a sai a irinsa kinansa yake ɗan raba kai ya faɗi maganar. Hukumar zindiki, hukuncin hukuncin zindiki ne.
لا تسقط
Qatalahu tawbatu indana, wato tuba baya sarayar da kisansa indana ma'ashiral malikiya, amma a gurin mu majama'ar malikiya. Sanu bayyinuhu, kamar yadda za mu bayyana shi nan gaba.
Qala Abu Hanifata
Wa sahabu Abu Hanifa da abu wato almajiransa irin su Abu Yusuf, irin su Muhammad ibn Hassan Shaibani.
To man bari'a min Muhammadin
Ko wanda ya kuɓa barranta daga annabi alaihi ya ce ba annabin sa ne, ko shi ya ce annabin ku, wato ya cire shi da kansa shi, au kazzaba bihi, ko kuma ya karyata da shi, murtaddun, wannan mai ridda ne, halalu dami, jininsa ya halitta a zubar, illa an yarji a sai dai in ya dawo, a wajen Abu Hanifa da almajiransa.
Wa qala Ibn Qasim.
Ibn al-Qasim shi kuma ya faɗa fil musulmi, a cikin kuncin musulmi.
Idza qala inna Muhammadan laysa
bi ya ce in ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabi ba ne, ko kuma ba a aiko shi ba, alaihi qur'anun, ya ce ba wani qur'ani da aka saukar masa,
aw lam yursal, aw lam yanzil wa inna ma huwa shay'un
taqawwalahu, ya ce abu ne kawai kirkira da kansa, kawai sai a kashe shi.
yuqtalu, Qala man kafara bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam,
Wanda ya kafirce da manzon Allah mai tsira da amincin Allah, ya kuma musanta shi daga cikin musulmi.
wa ankarahu
Wato abin da yake nufi a nan, ya kafirce wa annabi alaihi kuma ya ce annabi su ba ma ya cikin musulmi, shine an karahu minal muslimin wa huwa manzilatul murtad, za a sa shi a matsayin mai ridda. Amin, amin.
Wa huwa manzilatul
murtad, yana da matsayi, yana matsayin mai ridda.
Wa kadhalika man a'lana bi takzibi,
Haka na wanda ya bayani ya fito karare karyata annabi alaihi salamu, shi kamar mai ridda ne, yustatabu, to za a bashi tuba.
annahu kal murtad, yustata Wa kadhalika qala fi man
Tanabba'a, haka ya faɗa ya ce wanda ya tanabbu'i ya ce shi ma annabi ne, annahu yuha ilayhi, ya faɗa ya ce ana yi masa wahayi, kamar yadda aka taɓa yi a nan ƙasar kenan.
wa za'ama
Allah yana gaya mana zamanin sarkin Kano Usman, Allah ya saka musu da alheri. Sai wani ya zo, ko yau in za mu wuce ta garin na garin sai na tuna, dan ba zan faɗi sunan garin ba. Ya fito ya ce shi annabi ne. Sai sarki ce zo ana kiransa, tunda ya zo har yau ba ƙara jin motsinsa ba, an gama. Da lokacin suna da iko, ba irin zamanin fitina na ƙaryar bature da ya hana duniya zama lafiya ba. Duk sun yi dokoki na ƙarya wanda duk maɓannaci in ya fito zai taɓanna mutanen kirki sai dai su rayu cikin bala'i. Da ya taɓa sai a ce human right, yana da yanci, wa'yanda yake cutatar wasu kuma ba su da yanci. Wai sharrin bature kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya aka ta ginu, duk shugaban ƙasar da zai zo ya hukunta wanda ya ɓata ƙasar sai a ce an kama shi da laifin wato mujirmanci, sai a ce a kafa masa kotun duniya a hukunta shi. Shi sa yanzu duniya ta kasa tafiya daidai, bature yana sane shigar da wannan ketar. To lokacin suna da iko, da ya fita ba ya ce shi annabi ne, an yi masa waye, sai ce ya zo ana kiransa, shine har yau suka kau da shi kawai aka huta. Wannan da aka mai tatsini ba irin wannan ba ne. Lokacin da shi sarkin Kano Sanusi, Allah ya ji kansa, ya kore shi, bayan an tafi zamanin ya fara shigo ɓanna ta shigo, sai aka bar shi ya dawo, ya zo ya wannan gawurtar, sai da aka rasa rawuka da wanda ba su gani ba, jami'an hukumar masu tsaron ƙasar aka kashe su da yawa, aka kashe wanda ba su gani ba akan kurin an ƙyale shi wai yana da yanci. Lokacin sai iko kawai in mutum ya zo da sai kawai a gama da wannan abin shi kenan an rufe ba tare da wani ya wahala ba. Ya ce zama annahu yuha ilaihi, ya ce ana yi masa wahayi.
Wa qala Husunun.
Suhununu ya ce,
Wa qala Ibn
Ibn al-Qasim ya ce,
da'a ila zalika sirran aw jahara,
aw jahara, ya yi wannan da'awan ne a ɓoye ko a fili, shi hukuncinsa kenan.
Wa qala Asbagu.
Asubu'alan Asubugu ya ce, Kalmurtaddi, shi daidai yake da wanda ya ridda.
أنه قد كفر
Ta billahi ma alfiriyati alallahi, domin ya kafirce wa littafin Allah ma alfiriyati alallahi, tare da yawa Allah kiran ƙarya, domin ƙirƙirar ƙarya dangana wa Allah, ya ce Allah ya yi masa wahayi.
وقال أشهب في يهودي تنبأ.
Wa Shahabu ya ce a cikin hukuncin Yahudin da ya ce shi annabi ne,
أو زعم أنه
ursila ilan nasi, ko kuma ya raya cewa shi an aiko shi zuwa mutane.
أو قال بعد نبيكم نبي،
nabiyun, ko kuma ya ce bayan annabinku akwai wani annabin.
أنه
Yustatabu, shi ce za a ba shi tuba, a dan saurara masa na tuba.
إن كان
Wulinan bizalika, in ya fito ya bayyana wannan a fili ƙarara. Fa in taba to fa biha wa ni'mat.
إن تاب وإلا
Kutila, in ko ya ki tuba sai a kashe shi.
وذلك لأنه
Mukazzibun lin nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi la nabiyya ba'di, domin shi ya karyata annabi alaihi cikin fadarsa da ya ce la nabiyya ba'di, ba wani annabi bayana wanda zai zama sabon annabi ne, amma na annabin mu Isa alaihi ba irin wannan ba ne.
في قوله
Muftarin alallah, me yawa Allah kiran ƙarya, fi da awahur risalata wan nubuwa, cikin da awar da ita annabta da kuma manzanci.
وقال محمد بن سحنون
Muhammad dan Suhunu ne ya ce
من شك في حرف ما جاء به
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anillahi, wanda ya kokwanto cikin harafi ɗaya tak daga cikin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah, fa huwa kafirun, kafiri ne, jahidun, mai musu.
عن الله
In yayi musun ba ta basmala shikenan.
وقال من كذب النبي صلى الله عليه وسلم كان حكمه عند الأمة
Alqatla, wanda ya karyata annabi mai tsira da mucin Allah, hukuncinsa wajen al'ummar musulmi alqatla, kisa.
وقال أحمد بن أبي سليمان
Amma Ahmad dan Abi Sulaiman sahibu Saununi ya ce
من قال إن النبي صلى الله عليه وسلم أسود
wanda ya ce manzala mai tsira da mucin Allah baki ne, sai a kashe shi.
قتل. لم يكن النبي
Sallallahu alaihi bi aswada, domin annabi mai tsira da mucin Allah ba baki ba ne.
وقال نحوه أبو
Usman al-Haddad, Abu Usman al-Haddad ya faɗi kwatankwacin wannan.
قال لو
Ya ce
لو قال إنه مات قبل
an yaltahiya, in mutum ya ce annabi alaihi salam ya rasu ne kaula an yaltahiya, kafin ya girma, wato yana ƙaramin yaro ya rasu.
أو أنه كان
Bita harta, ya ce annabi alaihi salam a ta harta irayu, gari ne kusa da Talmisana a wajen ƙasar Andalus. Sai ya ce annabi a ta harta irayu. Akwai wani malami yana kinsa ta harti, sunan malamin ke ta harti, wato munisba zuwa nan ta harta. Sai ce annabi alaihi a ta harta yake. Walam yakun bi tihama, ba a tihama yake ba, gangare. Ita tihama shine daga Hijaz, wannan dutsen inda yawo yamma har zuwa kogin Maliya shine tihama, wanda ya Najdu. To annabi sai a tihama yake. In ka je Madina ka tafi gonar dabbobin zakka da annabi ke ajiyewa, in ka je wurin ka tsaya zaka ga dutsen wannan Hijaz din ya wuce tun daga nan har zuwa ƙasar Sham, ya kewaye tun daga gindinsa abin da ya taho su Madina wa yamma shine Tihama. Wanda ya ce annabi alaihi ba a Tihama yake ba, a taharta yake, ce kutila, kawai sai a kashe shi. Domin haza nafayin kore abin da yake tabbatacce ne na annabi alaihi, zai jefa al'umma a cikin garari, ya ɓata abin da yake tabbatacce.
قال حبيب بن ربيع
Habibu ɗan Rabi'i ya ce sifatihi, domin canja siffar annabi alaihi wadda aka san shi da ita, da kuma bigiran da irayu kamar Maka da Madina, Kafirci ne.
تبديل كفر. والمهجر
Muzhiru lahu kafirun, wanda ya bayyana wannan shi ma kafiri ne. Fili istitabatu, shi ana ba shi damar tuba.
Wal musirru lahu Zindiqun.
Zindiqun. Wanda kuma ya ɓoye baya faɗa sai ya samu iri irinsa sai dinga jefa maganar, zindiqun yuqtalu duna istitabatin, za a kashe shi ba tare da an nemi wato ya tuba ba. Ana ga sai mu bar shaka ko? Alhamdulillah. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.